Abin da ya sa na ƙirƙiri ita wannan manhaja na data ɗin abu ɗaya zuwa biyu ne. Na farko shine na duba cewa ƙasarmu Najeriya ya kamata a ce mun kai matakin da ya kamata a ce muna mu ma amfani da manhajoji da muka yi creating, muka ƙirƙira a tarayyar Najeriya, ba muna amfani da na wasu ba. Na biyu kuma shine ya kama idan muka ƙirƙiri wannan manhaja na manhajoji daban-daban, za mu rage yawan matasa masu zaman banza, za su samu aiki ƙwarai da gaske. A nasara na farko dai shine a lokacin da na wallafa ita, na ƙirƙiri wannan manhaja ɗin, al'umma daban-daban, media daban-daban da rediyo da dama sun kira ni, sun tattauna da ni, har al'umma suka ji daɗi. Kuma akwai waɗanda suka ƙirƙira ni suka ba da gudunmawansu, wasu da shawari, wasu da dai sauran abubuwa daban-daban. To ƙalubalen da na fuskanta dai shine na farko shine a lokacin da nake ƙirƙiran wannan manhaja ɗin ba a samun bacci, ba a samun cin abinci. Shine ƙalubale babba da na fuskanta shine yanayin kayan aiki na, wadda kayan aiki ne kwamfutan da nake amfani da ita ba ta da babban ƙwaƙwalwa, wadda akwai software da ita wannan kwamfuta in ba ta iya ɗauka min, wadda kuma ya zama na dole zan iya amfani da wannan software kafin na creating wani abu. To shawarin da zan ba matasa dai a nan shine, dan Allah idan mutum ya tuna ko kuma ya ga yana da wata fasaha ko wani baiwan da Allah ba shi na wani abu wanda zai kawo ci gaba wa al'umma, da Allah ina kira da ya fito shi ma ya yi. Kar ka damu da kuɗin da zaka kashe ko kuɗin da abun zai kawo maka. Da yardan Allah nan gaba kaɗan ana tafiya ana tafiya sai kaga an samu nasarar da ake buƙata.